Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida, barka da wannan lokaci, fatan kowa na cikin ƙoshin rai da lafiya. Kamar yadda muka ɗauki lokaci ba a yi wani bidiyo da aka ɗora a sama ba, kuma ana samun maganganu daban-daban na ƙorafe-ƙorafe akan abubuwan da suke damun mutane ko kuma akan abubuwan da mutane suke so su san ya ake abun kuma me yake nufi a ɓangaren abin da ya danganci koyon kiɗa a cikin wayan Android da FL Mobile kenan. Kamar yadda na yi bidiyoyi a baya, to bidiyoyin kamar abin da ake kawo min ƙorafi akai kamar ba sa gamsar da mutane da abin da suke so su sani. To kar a manta a yi liking, a yi subscribing, sannan a yi sharing ɗin wannan channel. Sannan kuma a tsaya a kalli bidiyoyin one by one insha Allahu. Idan inda baka fahimta ba, ka sake tara bidiyoyin ka zo daidai wajen ka ƙara fahimta, ka kalli wajen insha Allahu. Dan zan yi bidiyo na farko kamar yadda aka sani, na dawo baya kenan. Akan wannan bidiyo na dawo baya. Idan kuka duba za ku ga keys ɗin piano na ma na maido su kamar yadda asalin FL yake zauwa. To wannan shine kenan. To a taƙaice abin da zan cewa, misali idan ka zo ka buɗe FL ɗinka misali kamar haka, bari in sauke wannan. Misali ka buɗe FL ɗinka kamar haka. To kake so ka gane key na piano na farko, ƙaran piano. Yau za mu yi bayani ne akan ƙararrakin piano ya ne suke. Don wannan shine zai ba mu damar mu je akan abin da kuka sani kuma zan ƙara faɗa, chord kenan. Ya ne za ka yi kai chord a cikin sauƙi misali. Kenan dole idan muna so mu kai ga yadda za a nuna chord, to sai mun bi wannan matakin na sanin ƙararrakin ya suke. Misali kamar yanzu bari in ɗauko piano sai mu yi amfani da shi. Sorry, bari in ɗauki garin piano. Yawwa, a taƙaice kamar yadda kuka sani, da farko dai keys na piano yana da flat guda, yana da guda 12, ɗa 12 ne. Misali ɗa 12 za mu iya cewa kamar daga nan. Ga su nan. Wa'annan su ne ɗa 12. Idan muka yi lissafi za mu ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Kun gan su. To kowane irin amshi za ka yi a cikin nan, za ka iya lalubar key ɗinka, matuƙar za ka iya yin sani ka haɗa su fari da baƙi. Misali, akwai waɗanda suna yin amshi, suna dafa piano ɗinsu ta amshi su haɗa keys fari da baƙi. Akwai waɗanda suna yi a bisa baƙin. To ka yi bisa baƙi ya fi sauƙi. To ba wannan ba. Yanzu za mu yi misali ya ne ƙarakin suke. To sai mu dafa mu ji wannan ta farkon me take cewa, ma'ana wannan kenan za mu zo kanta yanzu. Kenan yanzu wannan shi za mu yi konga, sai mu ji ya ne yake misali.
Kenan abin da za a yi, bari zan dafa shi, zan muku lissafin shi, za ku gane me nake. Yauwa, kenan ga shi a iya sani na ne, saboda kowa akwai yadda yake sanin abun. Misali sai mu ce do, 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 do. Kenan wannan do ɗin sai mu ɗauke ta akan amshi, waya za a yi ta ce do? Kamar za mu ce e, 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 do, e, do, do, re, mi, fa, sol, la, di. Wasu suna kawowa nan su ce do, amma a abin da ya fi sauƙi ni zan ɗauko muku daga nan. Do, re, mi, fa, sol, la, di, do. To amma ya a nan zan aje tunda mun ce bakin nan ne kis guda misali. Ina fatan kun fahimta. To idan amshi ne za ka yi, idan dai amshi ne za ka yi, to yana da kyau a ce ka yi amshi a saman wannan baƙaƙe, zai fi kyau. Misali, kuma duk amshin da za ka yi, ka bi shi a hankali a guda. Sannu a hankali idan ka zo za ka yi, zai fi kyau. Ina fatan an fahimta. Amshi idan za ka yi, ka yi shi a bisan babbaƙu, a bisan baƙaƙe ya fi kyau. Sannan waɗanda suke magana akan key major ya yake. To yanzu zan muku major a taƙaice, za ku ga major. Major mun ce yana da 3 4 3. Keys ɗin shi ya suke kuma ya ake danna major kenan, kowa ya sani. To yanzu ga shi zan nuna muku. In na danna wannan, zan ƙetare wannan, zan ƙetare wannan, sai in dawo wannan, in ƙetare wannan, sai in dawo wannan. Ina fatan kun fahimta. In na danna wannan, wannan babu shi, wannan babu shi, wannan babu shi, zan sa wannan. In na danna wannan, zan ƙetare wannan, zan ƙetare wannan, zan dafa wannan. Kenan a taƙaice idan muka zo muka yi lissafin shi za mu yi haka. Ina fatan kun fahimta major. To dukkan lissafin guda ne, lissafin guda ne. Kun gan shi nan. Kun ga yadda lissafin yake tafiya? Duka abun guda ne. Kun gane? Ina fatan kun fahimta. Ku fahimta da kyau. Kun gan su, ga su nan wa'anda na danne. Misali bari in sa hannu in danne ku gan su. Kun gan su? Banda wannan, banda wannan, banda wannan, kuma banda wannan, kuma banda wannan. Ga su nan kun gan su. Kun gan su a nan. Ma'ana wannan major kenan. Kun ga yadda ake major.
To, misali sai mu ce yaya F sharp yake? Sai mu zo akan F sharp. Misali, sai mu zo akan F sharp. Amma kafin nan, shi major kamar yadda kuka ga na muku lissafin shi hakan nan. Yadda kuka ga na muku lissafin shi haka, to dukan shi haka yake. Duk wani keys da kake son ka lalubo, duk wani chord da kake son ka lalubo, to da wannan lissafin za ka lalubo. Duk wani chord da za ka lalubo, in dai major ne, to da wannan lissafin za ka lalubo. Amma a nawa sani, a ni abin da na sani, saboda ilimi kowa da irin nashi, kuma fahimta kowa da yadda yake fahimtar abu. Misali, musamman ma da wasu za su gani kaga za su iya cewa wannan akan waya ne ko kuma ba haka ba. Amma duka piano guda ce. Wannan keys ɗin da na danna yake wannan ƙaran, idan ka danna su a piano a fili ma haka za su yi wannan ƙaran. Kenan duka abin guda ne. Bambancin kawai ita piano tana a fili, wannan kuma tana keyboard ne akan screen. Fatan kun fahimta. Yauwa. Sai mu zo mu ce mu yi sharp. Misali, ina ganin wayana tana da matsalan ba ta hiddo key mai F. Duk lambobin nasu ga su nan a ƙasa suke. To, amma duk da haka wannan ita ce F ai. Idan muka duba ga ta nan. Idan muka duba ai ga F yake. Ga ta nan a jikinsa misali. Shine F. Mu ɗauka mu ce wannan F. Ai an ce a key akwai F sharp, akwai C sharp, akwai D sharp, akwai gasu nan et cetera. Misali, to yanzu sai mu ɗauka wannan F sharp. Ya aka ya zama sharp? Ina sharp ɗin nashi yake? Shine wannan baƙi na saman shi. Baƙi na saman shine F sharp. To kenan yanzu misali F sharp